Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin, inda yau shirin namu na Biki Bidiri ya yi tattaki zuwa wajen bikin Fatima da angonta. Biki ne wanda aka ƙayatar da shi, ya ƙawatu fiye da yadda zan baku labari, inda ango da amarya dukansu sun kasance cikin murna, bugu da ƙari 'yan uwan ango, 'yan uwan amarya, kowanne yana murna yana jin daɗi. Wannan biki idan na ce zan labarta muku shi ba zai isa ku ga yadda abin yake ba, amma kai tsaye ku zo mu je domin ku gane wa idon ku, kuma ku taya ango da amarya farin ciki, kuma ku san cewa wannan biki an yi dace, ango ya yi dace yayin da ita ma amarya ta yi dace. Duba da yadda za ku ga yadda yanayin bikin yake tafiya. Wannan ba ma sai na baku labari ba a cikin shimfiɗar shirin nan. Kai tsaye ku zo mu je domin ku gane wa idonku yadda aka gudanar da wannan dina a yau. Wannan ta kasance rana ta farin ciki, annashuwa mara misaltuwa, musamman a daren nan. Makamancin haka, daren liyafar cin abinci na musamman da ango da amarya za su ɓargaje, inda mahaifin amarya Alhaji Shehu Abubakar ya shirya liyafar cin abinci na musamman wanda ya samu halartar manyan-manyan baƙi. Liyafar ta cin abinci murnar bikin Fatima Shehu Abubakar da ƙayataccen mijinta wanda ya gudana cikin jin daɗi da annashuwa. Kafin isowar ango da amarya, shirin Biki Bidiri ya ɗauko mana yadda kowa yake gaisawa cikin mutunci da mutuntawa tare da murna na 'yan uwa da abokanan arziki, wanda kai da ka gani ka san wannan biki ya amsa sunansa. Ɗaya bayan ɗaya ana shigowa cikin wato harabar wajen da aka tanada, inda aka ƙayata kuma ya ƙayatu da ababe na ɗauke ido, sha'awa da kuma farin ciki. Bayan ɗaya bayan ɗaya suna shigowa, wanda ya haɗa da uban taro Ahmad Nuhu Bamalli, Sarkin Zazzau, sai tsohon gwamnan jihar Bauchi Ahmad Adamu Mu'azu, da kuma shugaban kamfanin BUA Group Abdulsalam Rabi'u, sai gwamnan jihar Kwara da kuma shugaban taro wato gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe na farko, da kuma sarkin malaman Bauchi Alhaji Baba Maji da dai sauran manyan baƙi masu faɗa a ji a ƙasar. Bayan kowa ya samu gurin zama a yadda aka tanadar masa, sai mahaifin amarya, gashi dai kuna gani, Alhaji Shehu Abubakar ya bi yana gaisawa da baƙi da kuma 'yan uwa, inda yake musu barka da isowa tare da murnar amsa gayyatar cin abincin dare na liyafar bikin 'yarsa Fatima. Jim kaɗan sai ga abokanan ango da ƙawayen amarya sun shigo cikin ƙasaita da burgewa. Angwaye cikin manyan riguna da jaddara, alamar karamci da dattako irin na mutanen gabas da gari. Yayin da ƙawayen amarya kuma suka yi shiga ta alfarma cikin ɗinkin sutura na zamani wato anko. Kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗau giwa. Canjin sauti muka ji inda ƙamshi ya game ko'ina, wanda hakan ya koma zai nuna maka cewa shigowa Ashe shigowar ƙamshin ango ne da amarya. Yadda ango da amarya suka shigo cikin tafiya irin ta alfarma, kunya, dattako da kuma shauƙin su. Amarya tamu, ango namu cikin murmushi, ango cikin fara'a, ɗawisu masu ado, balbela uwar tsafta, tattabara farar alkawari, kaji taken ango da amarya kenan kafin su samu su zauna. Nan take suka fara bi suna gaisawa da iyaye da manyan baƙi don ƙara sanin 'yan uwa da abokanan arziki cikin tarbiyya da girmamawa da sanin ya kamata. Gaskiya abin a tafawa iyayen ango da amarya ne wajen yi musu wannan kyakkyawar tarbiyyar. Bayan zaman su ke da wuya, sai MC ya gayyaci alaramma domin buɗe taron da karatun Alƙur'ani mai girma don samun albarkacin taro da kuma albarkar wannan biki.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الضالين. اللهم بارك لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shirin Biki Bidiri dai wannan abu da ya ɗauko na musamman ne. Ga dai yadda Sheikh Nazir shine ya gudanar da wa'azi cikin harshen Turanci.
That has given us ability today to be here with these beautiful couples, Fatima and Muhammad. May Allah subhanahu wa ta'ala bless your marriage. May Allah make it easy for you. May Allah grant you every success. As long as we are happy that they are married according to the sunnah of the Messenger Muhammad sallallahu alayhi wasallam, it is practically important for us to understand what Allah has bestowed in marriage and what we should practice in marriage. Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran in Surah Ar-Rum,
Shehin malamin ya karanto cikin Alƙur'ani aya mai girma wanda ya fassara cewa aure ana yin shi ne don samun ƙauna, rahama da nutsuwa, yayin da ɗakin taron ya ɗauki shiru, kowa yana jin wa'azi saboda wa'azin ya tsuma jiki.
لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah says from the signs of His signs, from the signs of the Most Merciful, is that He has created a pair for you to get married to. And خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا. He has created a spouse, لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا, so that you may derive comfort from that spouse. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. And between the spouse, Allah has placed love and mercy. Love and mercy. This is the message of Allah.
Kun dai ji Sheikh Nazir kenan inda ya jaddada muhimmancin zaman haƙuri, jin daɗi shi ke samar da nasara da kuma zamantakewa a aure.
All of us, we know these two couples cannot be together today if they didn't have love in their hearts. Love was what took them from a stage, one stage to another, to the extent that they believed that Allah has gifted each one another to both of them. Allah chose your spouse for you. Allah chose him for you and He chose you for her. And this is why Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran very clearly that marriage or marital issues are kept with a lot of importance. Allah says, Hunna libathun lakum wa antum libathun lahunna. You are as a covering for them and they are as a cover for you. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. Allah says when you invoke Him, when you put Him as a priority in your marriage, you know you have an equation when you are doing your mathematics and you in ahliha. We are instructing you to bring the close relative from your side and the close relative from her side. In yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. If sulh is what you want to carry upon, Allah says He's going to make it easy for you. My respected guests that are seated here, I want to urge us all to make a dua to them, to ask Allah to protect them from the evil eye, to ask Allah to protect them from those enemies that we know and the ones that we don't know, because Allah knows them. Wallahu a'lamu bi'a'daikum. Allah is aware of your enemy. Wa kafa billahi waliyan. Allah is your successor or guardian. Wa kafa billahi nasira. Allah is the one who will grant you success. We need to make a dua for them. Marriage is a great responsibility, a great task. Through that
Ya ƙara da cewa ƙauracewa shawarwarin banza da kuma miyagun abokanai da ƙawaye, inda ya gargaɗi ma'auratan da su kiyaye. Hatta da jigajigan bikin sun gamsu da salon wa'azi na shehin malam, wato Malam Sheikh Nazir.
existence on earth as a human being, Allah says we are instructing you to get married in the right way. And this is why He says when you get married, two things come to play. Mawaddatan wa rahma, mercy and love.
Bayan kammala wa'azin Sheikh Nazir, sai uban taro Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli ya yi tsokaci cikin wa'azin, ya kuma nuna alaƙar shi da mahaifin amarya.
However, I'd like to say a few things about the bride, whom I've known from the day she was born.
Daga bisani ya ba su shawarwari irin ta uba kuma uban ƙasa kan yadda za su zauna lafiya, kuma shi ma ya ja hankalinsu.
Shehu and I have been very good friends. In fact, I can call it we're one family, for many years. And we lived together in the same house when she was still a baby, actually when she was born. So I think I've known her from day one, and I'm so delighted that she's getting married today. Alhamdulillah, you can say all is well that ends well. So Fatima, what I can say to you, you should try and follow the footsteps of your parents. They're very good people. I've lived with them, I've known them, and we've been together all these years. Secondly, the Sheikh said something very important. You have to be careful of people coming in between your relationship.
To kun dai ji yadda uban taro Wabi Ahmad Nuhu Bamalli ya ƙara jan kunnen amare da wato su ƙauracewa third party a turance, ana nufin mutum na uku.
There shouldn't be any third party in your union. So from today, if I can advise, you should even discard your SIM card from today. Unnecessary friends should exit your life from today if you want your marriage to work perfectly okay. And then secondly, also, if there's any issue between you and your husband, you should try and sort it out amongst yourselves, not to involve any third party. And with that, I believe you should be able to have a very good relationship. So all we can say, may Allah bless you all. Mohammed, we're entrusting Fatima to you.
Ya kuma yi musu addu'a da fatan samun zuri'a ɗayyiba.
We know you're capable, and we pray that Allah will bless all of you with good children, so that at least in a year's time, we should be celebrating your children. So Allah shi albarka, Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum.
I think following the sermon of the cleric, Sheikh Nazir, and the speech by His Royal Highness, I think there is nothing more to add than to say special congratulations to the couples for coming at this time and for finding yourselves together as one union, as mentioned by the cleric.
Shi ma shugaban taron Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, cikin harshen Turanci ya yaba wa amarya yadda ya buƙaci ta yi koyi da halayyar mahaifinta.
And for us as a people, we have to pray for you and pray that as you succeeded in joining this union, Allah subhanahu wa ta'ala will grant you the children that will see you through, and also that you can support to see them get through, to get to this level of getting married and having your own children and grandchildren. So on behalf of myself, my family, And indeed, the entire people of Gombe State. I want to join you in this very, very important celebration and to thank God that we have found this union and is worthy of celebration. I will equally want to appreciate and thank Alhaji Shehu for bringing up his daughter to get her to the level that she is getting married today. And I know the type of person Shehu is, seeing the caliber of people that he has been able to gather here in order to celebrate on this very important occasion. So we thank God for everything. And we pray that Allah subhanahu wa ta'ala will bless you and bless this marriage, bless the union, and bless us all as we move towards time.
Ganin irin mutanen da suka hallara a nan, kasancewa Alhaji Shehu ya zauna da kowa lafiya.
God bless
Haka zalika gwamnan ya taya Shehu Abubakar, mahaifin amarya, murna da ya yi nasarar aurar da ɗiyar tasa Fatima.
us all. Thank you. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.
Gwamnan kenan inda ya ce madadin shi kan shi da iyalin shi da al'ummar jihar Gombe yana miƙa saƙon farin ciki da murna ga ma'aurata.
Bless this marriage, bless the union, and bless us all as we move towards time. God bless us all. Thank you. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sorry,
Said it all. Mohammed, Fatima, congratulations on this special day.
Daga bisani Alhaji Abdulsamad Rabi'u Buwa shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, amma shi ya yi kira ne, ga dai yadda ya faɗa cikin harshen Turanci.
May Allah bless it. With wealth and happiness. God bless love and laughter. And Mohammed, you are the one. We are only giving you 9 months. I'm sure you know what that means. We can't wait to have our first grandchild. So thank you so much and congratulations once again on this your special day. Thank you.
To kun dai ji abin da Alhaji Abdulsamad Rabi'u mai kamfanin BUA Group inda ya kira da ango da ya sauke duk wata ɗawainiya da ta rataya a wuyansa. Daga bisani ya kuma yi musu fatan alkhairi.
Ki zan ɗaura aure, ki zamo sarauniyata.
Kai ne jarumina, da kai zan ɗaura aure.
Kafin mu je ganin yadda liyafar cin abincin ya kasance, bari mu je mu ji irin yadda 'yan uwan amarya suka bayyana wacece ita da kuma irin yadda za su yi kewarta, wanda a Turance ake cewa missing, a gidan saboda irin gudunmuwar da take ba su a cikin gida.
Rest of the family. So it was quite a journey coming up to this point from 97 to date. Alhamdulillah. Wish you a happy wedded life and bountiful family. Allah ba ku zaman lafiya. Allah sa ku zaman lafiyan da kyau. And it was nice meeting your lovely husband.
Kam gaskiya muna farin ciki. Fatima idan ka santa, idan tana jin daɗi za ka sani. And gaskiya duk satin nan ina ta ganin jin daɗinta, so ni ma ina jin daɗi. So alhamdulillah, alhamdulillah.
Me za ka ce wa waɗanda suka halarci bikin nan na gida da waɗanda ma ba su samu damar zuwa?
Kawai zan ce da Allah ku dinga musu addu'a, dan addu'a ne kaɗai zai ajiye mu dukanmu. So kuma kun samu kun zo ko ba ku zo ba, kawai addu'a ne da Allah.
Masha Allah, wane shawara za ka ba ango da amarya?
Shawaran da zan ba su, ni ma wanda na ji iyayena suna ba wa other mutane, aure tsakaninku da Allah ne. Kar ku bar wani ya ce zai shiga aurenku, kar ku idan kuna da abin nan matsala ku ji za ku ma wani magana, tsakaninku ne da Allah. Sai idan akwai wani abu kuma juna magana, kuma Allah magana ta addu'a.
Abu ne wanda idan ka tuna ka zo ko a gida ko misali za ka iya ganin wani abu ka tuna ka yi missing ɗin antinka kamar mene?
Wani abu da zan ci Fatima bata nan. Idan kullum na tuna da na dawo daga makaranta ko wani abu, Fatima kullum za ka ji dariyanta. Ko tana kallon wani abu, ko za ta ce, "Oh, ga abin da na gani a waya na bari nuna maka." Na san idan na shigo gida, kawai na ji ba wanda ya zo ya tare ni a ƙofa, ko akwai abin da ya bata dariya yau, ko abin take son kalla, na san ta tafi.
To masha Allah, daga ƙarshe bari in maka ta 'yan social media. Fatima once said, me za ka ce?
Fatima once said,
Za ka iya faɗin abu guda ɗaya da take faɗa ba?
she has said a lot, But Fatima once said, "It is what it is."
Nan ma dai yar amarya Fatima ta fara jawabi cikin murna da fara'a, amma daga bisani kukan farin ciki ya lulluɓe ta a gaban taron saboda murnar wannan rana na kasancewar Fatima za ta shiga ɗakin mijinta.
The presence my sister. Fatima, standing here today, I am filled with an overwhelming sense of pride and joy. Growing up together, you have been more than a sister to me. You have been my confidant, my advisor, and most importantly, my best friend. We've shared countless memories from our childhood adventures to our late night talking. Every moment has been a treasure. As you embark on this beautiful journey with Muhammad, I am reminded of how
Please, can we put our hands together for Miriam? Miriam, please, just one moment. Come this way.
Bayan gama taron sai MC ya buƙaci a tafa mata.
Please, can we clap for her? It's not easy to stand up here and talk about your very, very close sister, the one you've shared wonderful, fond memories with, and to see her be married to her husband on this special day. So I'll give you a bit of time. I just want to ask
A wannan dinar an ci abinci na alfarma iri-iri na ƙasashe daban-daban, kama daga nau'ikan lemu kala-kala, kayan marmari, kayan lambu, nama iri-iri tun daga kan naman ɗawisu, tattabara, kaza, rago, saniya da kayan ciki. Haka kowa ya ci ya sha ya yi hani'an, domin manyan baƙi su ma sun hallara sun karɓi wannan abinci na liyafa. Domin mu ma tawagar Tozali mun shaida hakan, manyan baƙi sun yi na'am da tsarin yanayin abincin, kama tun daga shinkafar mandir Larabawa da abincin Indiya wato mandi da dai sauran ƙasashen Larabawa da na Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, mawallafiyar mujallar Tozali kuma shugabar Masar gidan talabijin na Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya, ta samu halartar bikin.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri.
Da biki ne wanda biki ya ɗau jama'a daban-daban daga Najeriya gaba ɗaya ne Ummu ta haɗu a wannan biki.
Ba kaɗan ba.
Mun je wannan bikin kuma gaskiya bikin nan ya ƙawatar, ya ƙayatar.
Gaskiya ya burge ni har ga Allah, duka abubuwan da aka yi a bikin ba wanda zan iya cewa bai burge ba.
Masha Allah. Kuma an ci an sha.
Ai kisan ba za a bar mu a baya ba, biki ne wadda ya nishaɗantar da mutane kuma ya samu halartar manyan mutane.
Eh.
Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Masu rawar al'ada ba a bar su a baya ba domin sun nishaɗantar da mahalarta taron.
Together. Please, immediately after this, we'll respectfully ask that.
Yanzu kuma za mu je ga yadda ango da amarya suka sauko ƙasa domin cashewa da nuna soyayya.
Zaɓin
Saukar su ke da wuya sai aka busa hayaƙin soyayyar wuta wanda yake canza launi-launi ga ƙamshin alfarma. Suna riƙe da hannun juna cikin shagwaɓa. A gefe guda DJ ya sanya musu sassanyen waƙoƙin soyayya. Mu ma ga dai yadda muka ɗauko muku kai tsaye kafin nan aka buɗe wutar Firebox.
गले से लगा लूं, पलकों में रख लूं, मैं नजर में छुपा लूं। पास है दूर है, कितने मजबूर है, रो रहा मेरा दिल, मेरी आंखें हैं नम।
Soyayya ce a zuciyata ke ɗaya na saka, ke kika dace na bai sadaki na mu shige daka. Na gina kauce akan ki ko sara ko sassaka, ni na amince an bani ke in ba da komai na mallaka. Kin hana kunci, kin saka barci gare ni, kin hana ciwon zuciya.
Hoto sahu-sahu inda amare da angwaye suka ɗauki hoto, sannan kuma ga wani abin ban farin ciki da ban sha'awa. Amarya da ango sun ɗauki hoto da surukansu, inda ango yana gefen surukansa yayin da ita ma amarya tana gefen nata surukan, wanda bature ke cewa wato cross. To yanzu za mu je ga wato abokanan ango da amarya inda suka jijjige nasu farin cikin bayan watsewar manyan baƙi. Wato su ma ba a bar su a baya ba, suka cashe don murnar wannan biki na Fatima Shehu Abubakar.
Running, running. Come on, come on, come on. Say, come on. Say, come on. Say, come on. One time, let's go. Superstar DJ Kendrick, ladies and gentlemen. Gentlemen, gentlemen. Hey, come on, come on. Ladies and gentlemen. Hey, come on. Oh, yeah, now. Oh, yeah. Oh, yeah, now, come on. Oh, yeah, now, come on. Let's go. Once again, come on. Say,
Ta bakin 'yan uwa, abokanai da ƙawaye, yadda suka tofa albarkacin bakinsu, suka kuma ba su shawarwari da kuma addu'a dawwamammiya.
Da zan ce sai dai in ce alhamdulillahi. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗayyiba, Allah ya sa kuma matar shi ce daga nan har gidan aljanna.
Amin. A wane nasiha za ka yi wa ma'aurata?
To, ba abin da zan faɗa kaman abin da iyayenmu ne suke faɗa kullum, magana ce na haƙuri. Shi aure abu ne na zaman haƙuri, haƙuri, haƙuri. Shi ne kuma magana ce wacce duk da dai mun san yau ba auren nan muka yi ba, amma yadda muke ji iyayenmu suke magana a kai da kuma wanda muka gani, aure zama ne na haƙuri. Idan aka yi haƙuri, to komai insha Allahu Rabbi za a zauna lafiya.
We still got the legendary superstar DJ Kendrick.
Wai! Kawai dai su yi haƙuri da juna.
As we gonna turn up a little bit before we go.
That's all I can say. Su yi haƙuri da juna a zauna lafiya.
Hey, say.
Murna, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma Muhammad mutum ne mai haƙuri. Insha Allah Fatima, she is in safe hands. In Allah ya yarda ba za a samu wani wannan ba matsala ba in Allah ya yarda. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba.
Baya ga wannan, wani fata kake da shi ga ma'aurata?
A fata na shine in kalle su kullum cikin farin ciki, Allah ya ba su zuriya ɗayyiba, Allah ya sa wannan aure ne wanda aka yi shi insha Allah har abada ba wani issue in Allah ya yarda da zai tashi. Allah ya ba su zaman lafiya.
Matsayinka na abokin ango kuma matashi, me ya fi burge ka da wannan taro da aka yi?
Abin da ya fi burge ni gaskiya shine yadda mutane suka zo daga wajaje daban-daban aka zo aka gracing wannan occasion din. Allah ya ba su zaman lafiya, kuma mutane kowa Allah ya mai da shi gida lafiya.
To, me za ka karkare mana da shi, wani kira za ka yi ma su abokanan ango da ƙawayen amarya da su kansu iyaye?
Eh, to kowa, kawayen amarya da abokanan ango duka wanda ba su yi aure ba, Allah ya ba su su ma partners na gari. Kuma iyaye kuma mun gode da hidima da suke mana kullum yau da gobe, kada su gaji da mu, a ci gaba da haƙuri da mu mu yara kuma. Eh, wato thank you.
Ni kawar amarya ce kuma ina mata fatan alkhairi, Allah ba su zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. I'm so so happy for Fatima. May Allah bless her new home. I'm extremely so happy and so excited for her. So thank you so much. Na gode. Farin cikin da yake fuskanta da ita da mijinta da iyayenta shine abin da ba zan taɓa mantawa ba. I'm so happy for her. Wallahi, na gode.
Abun da zan ce, Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma yadda aka yi aka gama, Allah ya sa kowa ya je gida lafiya, ai bacci lafiya. Kuma Fatima na san mutum ce mai haƙuri, kuma tana da mutunci sosai, tana da tarbiyya. Insha Allah za su zauna lafiya da mijinta.
To wane nasiha za ki wa amarya da ango?
Kawai ina musu nasiha ne, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma zan musu addu'a ya ba su zuriya ɗaya ba, kuma Allah ya ba su haƙuri da junansu.
Yin haƙuri da zamantakewa dai yana da muhimmanci, saboda abin da nake so matasa su gane shine cewar idan ka samu wanda kake so, bai kamata ka ɓata lokaci ba. Yana da kyau ka samu saninta, ka kuma sa iyaye a sha'anin, shine yakan sa a samu dacewa insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai da biki, ya gajiyar biki?
Mun gode. Lafiya alhamdulillah san.
To Allah ya sanya alkhairi.
Amin amin.
Shin kasancewar ki yayan amarya, wani irin farin ciki kike yi ganin yau burin ku ya cika, an yi auren ƴar uwarki?
Gaskiya muna jin daɗi an Allah ya ba su zaman lafiya.
Masha Allah, babu wani abu ga waɗanda suka halarci wannan biki da ma waɗanda ba su halarci biki ba?
Eh, mun dai gode ma Allah da komai yayi kyau and muna ƙara gode ma kuma mutanen da suka yi wahala. Mun gode ma Allah sannu.
To masha Allah, Anty Maryam, muna godiya.
Sannu. Mun gode, thank you. Zan ba su shawarar su dinga trusting each other, suna respecting each other, su zama abokanan each other.
Na ganin cewa sun zauna lafiya.
They zama zamantakewa, yes, they should respect each other. Su san koyaushe suna cikin farin ciki, jin daɗin ganin juna, babu faɗa. Sai kuma su san su daina faɗa in sun ma yi faɗan, Allah ya sa kai ya je towards inda za a yi taking mataki, Allah ya kare.
Zaman aure su kuma zauna su.
Yes, Allah ya ba su zaman lafiya. Amin, amin, amin. Thank you. Thank you.
Shin ku tambaye ni, ango wane irin farin ciki ya ji a wannan ranar? Tawagar Tozali TV wato na biki bidiri mun samu damar jin ta bakinsa.
To, ba abin da zan ce sai godiya da kowa da kowa ya samu ya zo nan wajen, kuma ina fatan Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya kalau. Kuma na ji duk shawarwari da aka bani da kuma fatan alkhairi. Na gode sosai kuma Allah ya amsa addu'o'i gaba ɗaya. Abubuwa da yawa wanda ba sai na faɗe su a nan wajen ba, tsakanina da ita ne wannan.
You asked too many questions. I don't have anything to say apart from Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zama.
Haka aka ci gaba da nuna farin ciki a wannan liyafar cin abincin dare na dinar Fatima Shehu Abubakar cikin farin ciki, annashuwa, jin daɗi da walwala. Daga ƙarshe dai tawagar Tozali na shirin biki bidiri suna yi wa ango da amarya fatan alkhairi da zaman lafiya da ɗorewa da kuma ƙazantar ɗaki ba wai ta ƙin shara ba.
To Shamsiya, ya kika ga wannan biki? Kin ga dai yadda ango da amarya, duk yadda muka so ango ya mana magana, kin ga rububin jama'a bai ba shi dama ya yi magana ba, ga amarya ita ma abubuwa sun sha kanta. Shin me zaki ce wajen rufe tabarman wannan shirin? Kin ga dai yadda aka yi wannan biki, ba zai ma ba da labari ba.
Ai abin da ba a cewa komai. Hafsat Ibrahim, tun daga shigowa zaki fara jin kamshi, kin san cewa an haɗa bare-bare da Fulani. Haka zalika kuma abubuwa ƙawayen amarya, iyayen amarya, ke wanka ya ɗau wanka, an kasa bambanta tsakanin iyaye ma da ƙawaye. Kowa yana ji da kanshi wajen barbaɗa powder da jambaki. Ke ko da kin kawo ziyarar kwalliyar zamani ne a nan gurin ba mu sani ba. To gaskiya mu dai a nan muna yi wa ango da amarya fatan alkhairi kamar yadda 'yan uwansu da abokan arziki suka yi musu. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah kuma ya kawo na 'yan baya. Wannan biki yadda aka taru aka yi dafifi 'yan uwa da abokan arziki, to Ubangiji ya nuna mana na ranar suna. Allah ya kawo 'yan biyu 'yan biyu so 10.
Gaskiya zan so a gaban amarya kika yi wannan addu'a na MB MB so 10 nan.
Ubangiji Allah ya sa an yi kenan. Tsohuwar ɗaki ce, Allah ya kawo ƙazanta ɗaki amma ba ta rashin shara ba kamar yadda iyayenmu suke.
Masha Allah. To masu kallon mu, kun ga dai yadda muka kawo muku wannan ƙayataccen biki na Fatima da angonta Muhammad, wanda biki ne ya hau biki, za a iya jera shi a cikin bukukuwa da suka yi gudana a satina a babban birnin tarayya, kuma muna musu sosai kuwa suka ya mutsa hazo, kuma muna musu fatan alkhairi da fatan Allah ya ba da zaman.
Suka yamutsa hazo kuma.